A ƙa'ida, a harakat imaniya, namiji baya fin mace, mace ba ta fin namiji. Ai ba gashi an ce ar-rijalu qawwamuna, wannan ƙiwama ake magana ta abin da ya shafi kula da gida da ita ce shine di yanzu na ga rigimar da ake yi tsakanin yan Arewa 24 da malamai game da wani shiri da ake yi Mata a Yau, ko game da wani shiri Mata a Yau. Naga kowa yana magana. Ai ar-rijalu qawwam, wai ya mace ce ta turo tambaya, da ta turo tambaya abin da take cewa a tambayar ta shine komai mijinta ne mata, ita ma kuma komai ta ne masa, amma dai ba ta gaishe shi. Shine sai matan suka ce, duk da a cikin matan ni na ga shirin, na nemi shirin na gani, akwai wacce a cikinsu bata goya wannan tsarin ita kanta baya ba, a zaman bata goya wa abin baya ba, amma ragowar guda ukun sun goya wa mata baya akan cewa wai ita ma shi mijin ba sai ya zo ya gaishe ta ba, wai kai mijin sai ka zo ka gaida matar, kawai ka samu duk tana kula da kai da waye, dan dai ba ta gaishe ka, to kai sai ka je ka durƙusa ka gaishe ta. Tambayar ɗaya ne, malamai sun daɗe suna ta wahalar da kansu. Wata amsar ba yanda nake gani a nawa ra'ayin ba yanda ya kamata a ba da amsar ta ake bayarwa ba. Su wa'annan matan wasu da yawan suna ga manya ne. Tambayar shine, babanki a gida da ya haife ki, ke da kika ba da wannan amsar, dama babanki shi yake gaida babarki? Haka ne? Haka kika taso kika ga kakarki, kakanki ne yake zuwa ya durƙusa ya gaida kakarki ta wajen uwa da uba? Haka ne ko ba haka ba ne ba? Kila za su fi gane wannan. Dama tradition na Bahaushe ba ajjama maganar addini haka ya taso, miji ne zai je ya durƙusa ya gaida matarsa. To kaga kenan in har ba haka ba ne ba, yanzu wannan bayanin da na faɗa in suka ji za su ji raɗaɗinsa a cikin zuciya, za su ga tamkar an ci mutuncin me, an kaskantar da darajar iyayensu, cewa ya za a yi a ce babana ya je ya gaida babata, ko ba haka ba ne ba? To kaga a daidai wannan gabar in dai har kun ji raɗaɗi, yana nuna abin da kuka yi ba daidai ba ne, ku je ku gyara. Ni ba na fatan babata a ce babana ne zai je gaida babata, a ba daidai ba ne. Misali yanzu ke sai ki je ki durƙusa ki gaida ɗanki, zai yiwu? Ke mai ba da wannan fatawar a wannan shirin, ku masu bayarwa, ku kuke so ƴaƴanku su zo su gaishe ku, ko ku ne za ku je ku gaida ƴaƴayenku? Kaga wannan ƴan iska ne fa, za a yi antalidal amata rabbataha. Bari mu ba ku misali. Miji uba ne a wajen mace, shugaba ne a wajen mace, jagora ne. Sannan in tana neman aljanna a ƙarƙashin wa za ta samu? Ba a ce miji ne zai samu aljanna a ƙarƙashin mai ba. Kamar yadda in kuka kalli akasi, dukkanin ɗa shine yake samun aljanna a ƙarƙashin mai iyayensa. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka ashe ba zai taɓa yiwuwa ɗa ya je ya gaida mai ba, uba ya je ya gaida mai ba, ɗansa ba. Haka kuma bai dace miji ya je ya gaida matarsa ba, matarsa ce za ta zo ta gaishe shi. Mun gane wannan? Da haka idan suna faɗar wannan, duk da wato ka san akwai wani abubuwa shi kullum idan mutum ba field ɗinsa ba ne addini, baya gane raɗaɗin irin wannan abubuwan da suke tasowa. Kawai wannan abin yana so ya ƙara population ne na yawan zawarawa. Wallahi shi ne kawai. Idan kuka hure wa yaran kunne, ƙarshe abin da zai faru, ta ƙiwa mijinta biyayya ya sake ta, kuma ku kuka hure mata kunne, kuka zalunce ta haka kawai. Dole mace ta tashi ta je ta gaida mijinta. Wannan shine abin da ba ma maganar musulunci ba, abin da al'adar mu ta gina a kansa. Mace ce za ta tashi ta je ta gaida mijinta. Idan matanka da yawa, ba laifi za ka je ka kewaya, ka shiga ɗakin kowace don ku gaisa. In kun je ba wai kai ne za ka gaishe ta ba, nan ma ita ce ta san zuwa kai ku gaisa. Zaka sai ta gaishe ka, ka leƙo ne mu gaisa, ina kwana, ina gajiya, ba gajiya, lafiya kalau, ya kuke, kuna lafiya, alhamdulillah. In bata gaishe ka ba, ni kuma na baku fatawa, duk wanda matarsa ba ta gaishe shi ya cire mata subsidy. Ba shi kenan ba, tunda suna baku fatawar da suke hure musu kunne, mu sai mu cire maki subsidy kawai.
Magani wane ne zai gasu? Ai ar-rijalu aka ce qawwamuna. In biki yadda da wannan ba, Allah ya ce a Qur'ani lirrijali alaihinna, namiji yana da ɗoriyar daraja akan mace. Wannan ko kuna so ko ba kwa so, ba a taɓa yin annabiya mace ba sai namiji. Ban san me yasa ake so dole sai an sa wa ƴaƴanmu mata musulmai gaba da ƴan uwansu maza ba. Shi yasa ake ta baitin wai gado ɗin nan sai dai a raba. Ka fahimta? Duk gadon namiji fa in an je an dawo ma ƙarƙashin ƴan uwansa matan yake komawa. Har yanzu suna jin haushin lizzakari misla hazzil. Wallahi har yanzu wannan da yawa masu hikit kullun zuci a cikin zukatansu suna da bakin ciki akan wannan. Daga ake ta kirkirar tsare-tsare da abubuwa kala daban-daban wanda dai dole sai an bankara an nuna namiji. Wannan fa ƙarshe duk inda abin da yake zuwa ya dawo so ake a nuna annabi bai wa mata adalci ba. Wallahi shine ƙarshen natijar. Kuma duk duniya babu addinin da yawa mace adalci kamar me? Kamar musulunci. Ba na cewa wa'annan matan abin da suke so shi kenan, amma shine dai tunanin garbiyun turawan yamma a nuna annabi ya taskace mace dan me? Ai wasu suna da tunanin me yasa ma shi annabin ya auri mata da yawa. Wasu suna da tunanin dan me za a bawa namiji damar ya auri mace huɗu, ita kuma mace a ce da namiji ɗaya za ta tsaya. Duk suna da wannan fankihu ma qabalakum minan nisa'i masna wa thulatha, duk suna da wannan tunanin. Allah ka kare mu daga wannan sharri da wannan makirci. To abin da zai baka takeici, wayannan matan da suke wannan program din mata ne ƴan uwanmu musulmi, kuma alhamdulillah ina kyautata musu zato a wasu abubuwa, amma ko sun sani ko ba su sani ba, wannan fikirar da suke insha'inta a cikin al'umma kuskure ce, bata dace da matsayinsu ba. Kuma kafin su yi magana su yi tunani, su sani cewa akwai masu kallon su da yawa. Duk abin kuma da zai jawo su bawa addinin su cikas, su yi tsoron Allah a kansa, kar su yaɗa shi, su yi amfani da wannan miziya ɗin ko social media ɗin ko wannan hanyar kafa ta sadarwa ɗin wajen yaɗa wa al'umma alheri ba guba ba. Amma ke ki zo ki ajiye ɗanki, ƴarki tsakaninki da Allah, ku masu shirin ki ce ke in mijinki bai gaishe ki ba kar ki gaishe shi, dole sai ya zo ya gaishe ki. Ki ga za ta yi wata ɗaya a gidan miji? Zane ta je sako ta wallahi. Kuma wannan shirme kuke yi saboda me? Yanzu duk wanda zai auri ƴaƴayenku mata ku wa'annan sai ya tsaya ya sa ido ya ga za ta yi wannan tarbiyyar ko ba za ta yi ba. Wannan zamanin ya muka karke ma ballanta na an hure matan kunne. Dama matan duk kunnensa a ƙeye yake. Allah ka shirye da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba, muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.